Abinci. Wannan shiri ne da za mu rinƙa bayani akan kimiyya da take tattare da kayan abinci da kuma irin sinadarai da abinci, ajujuwan abinci suke ɗauke da shi nau'i-nau'i, wanda yake samar da lafiya da inganta kariyar jiki da kuma irin naƙasin da ake samu idan ya zama ba a samu wasu sinadarai a cikin abinci ba. Balanced diet. Balanced diet shine wani tsari ne da yake tsari ne na abinci da mutum zai tsara shi wanda yake ɗauke da dukkanin buƙatuwa da jikin mutum yake da shi na sinadarai. Wato duk wasu sinadarai da jikin mutum yake buƙata, shi balanced diet yana ɗauke da shi. Akan tsara wannan abinci ne daidai da samun mutum da kuma abin da ke shigowa hannunsa. In an ce balanced diet, ba ana nufin wani tsarin abinci ba ne wanda yake mai tsada ko wanda yake zai wahala ga mutum ya same su, ko irin abincin da sai waɗanda ake kira masu kuɗi suke samu. A'a, shi balanced diet mutum ne zai zauna ya tsara su, ya abincin da zai ci yau da gobe wanda yake suna ɗauke da dukkanin sinadaran da yake buƙata. A cikin waɗannan sinadarai akwai ajujuwa na abinci da ake ce musu fruit, wato 'ya'yan itatuwa, da kuma vegetable, wato ganye-ganye, abincin ganye-ganye da kayan marmari, da kuma akwai kuma hatsi, wato abincin da yake ɗauke da hatsi ko kuma abincin da yake ɗauke da harza a jikinsa. Sai kuma lean protein, shine abincin da yake gina jiki wanda yake ɗauke da zallar tsoka, babu maiƙo a jikinsa. Akwai kuma abin da ake cewa ajin abincin da ake ce masa fat, wato abinci mai maiƙo wanda baya cutarwa ga lafiyar jiki. Waɗannan aka haɗa su gaba ɗaya suna samar da sinadarai wanda jiki ke buƙata. Misali, akwai abin da ake kira vitamins da kuma nau'in abincin da ake ce musu mineral salt, wanda jikin mutum yake buƙatar su ɗan kaɗan, amma kuma suna da matuƙar muhimmanci ga lafiyar jikin mutum da kuma kare shi daga cuce-cuce. Waɗannan su ne a ajujuwa guda shida da jiki yake buƙata, kuma dole ne mutum in zai tsara yanayin cimakarsa ya zama ya samar da su domin ya kasance abincinsa bai zama ya cutar da shi ba, ya zama abincinsa wata hanya ce ta samun lafiyarsa. Bayanai a taƙaice na waɗannan ajin farko waɗanda ake ce musu ajin farko na balanced diet shine suna taimakawa wajen daidaita nauyi na jikin mutum, wato mutum bai zama ya zama yana da ya zama rushe ba ko kuma yayi teɓa waɗanda yayi teɓa wanda za ta zama ciwo a gare shi. Sannan kuma suna hana abin da ake cewa obesity, wato mutum ya zama yana da ƙaton tumbi, ya zama ya gantsare haka yana da ƙaton tumbi. To shi balanced diet yakan zama bai iya haifarwa da mutum wannan irin nau'in yanayin da jikinsa zai koma ba. Sannan kuma dole balance diet ya zama ina inganta lafiyar jiki. Balance diet yana inganta lafiyar jiki saboda yana ɗauke da abinci ko cimaka da suke ɗauke da sinadarai wanda suke da ƙarancin abin da ake cewa cholesterol, wato abin da yake maiƙo, yake haddasa maiƙo a cikin jini, da kuma saturated fat, da kuma fat ɗin da yake kamar ƙonannen fat ne wanda yake a duk wani maiƙo a jikinsa ya zama babu shi, an cire shi daga cikin wannan abincin. Sannan kuma shi balance diet yana ɗauke da abinci ko cimaka waɗanda suke samar da sinadari da yake kawo ƙarancin cuce-cucen zuciya, wato ba a cin abincin, babu abincin da yake haddasa ciwon zuciya ko kuma ciwon da ake kira ciwon siga. To wannan kenan. A kaso na uku kuma na abincin da ake kira balanced diet ko kuma abincin da ya kamata a saka a cikin balanced diet, dole ne ya zama na an saka abincin da yake ɗauke da sinadarai wanda yake jiki yana buƙatar sa yau da gobe, wanda suke samar da kuzari da karsashi wanda mutum yake yin aiki. Wato a zama a cikin tsarin abincin mutum akwai abin da ake ce musu energy supply, waɗanda suke samar da kuzari na mutum ya yi motsi, ya aiki, a yi aikinsa na yau da gobe. Sannan kuma abu na huɗu shine dole ne balance diet ya zama yana ɗauke da abinci ne ɗauke da sinadarai wanda suke ƙara wa jiki, suke inganta da kuma bunƙasa garkuwar jiki. Ya zama abincin da irin abinci ko cimaka da mutum ya tsara a cikinsu, to waɗannan suna ɗauke da sinadarai da suke ƙara wa mutum garkuwar jikinsa, suna inganta masa. Sannan a lokaci guda kuma suna ɗauke da abin da ake cewa antioxidant, wato a wasu abinci da suke ɗauke da wasu sinadarai da suke hana guba Ta yaɗu a jikin mutum. A lokaci guda kuma suna ƙara ƙarfin, suna ƙara inganta da bunƙasa garkuwar jikin mutum na hana cuce-cuce su mamaye shi ko kuma ɗaukan wasu cuce-cuce. Zai zama a cikin wannan abincin akwai sinadaran da suke kashe ƙwayoyin cuta da za su iya haddasa wa mutum matsala a gaba. Abu na biyar kuma shine shi balanced diet yana ɗauke da abincin da suke sa nutsuwa a tunani da ƙwaƙwalwar mai cin wannan abincin. Suna ɗauke da kuma abin da ake ce musu omega 3 fatty acid. Omega 3 fatty acid shine abincin da yake samar da protein mai abinci mai gina jiki mai kyau da inganta lafiyar jiki, wanda yake da ƙarancin haddasa ciwon siga, da ina kuma ƙara walwala ta mutum da kuma rage damuwa da sa mutum cikin ƙunci. Waɗannan su ne ajujuwan da ya kamata a ce an samar da su a cikin balanced diet, wato abincin da yake ƙara lafiyar jiki, abincin da yake ɗauke da sinadarai da suke hana cuce-cuce su mamaye mutum, sannan kuma yana ɗauke da abincin da suke ƙara walwala da lafiyar ƙwaƙwalwar mutum. Waɗannan abincin guda shida ne. Ga su: akwai wanda ake ce masa carbohydrates. Carbohydrates su ne abincin da yake samar da karsashi da kuzari a jikin mutum. Waɗannan sun haɗa da 'ya'yan itatuwa da abincin da aka yi da hatsi kamar su shinkafa, dawa, gero da sauransu, da kuma ganye-ganye. Waɗannan suna taimakawa daidaita blood sugar, wato siga da yake cikin jinin mutum, wato jinin mutum ba zai hau ba idan yana cin waɗannan abincin a lokaci-lokaci. Sannan kuma za su samar wa da hanjinsa lafiya, wato mutum bai zama yana ciwon abin da ake cewa ciwon basir ba, ko kuma ya zama cikinsa yana ruɗewa a lokaci-lokaci. Sai kuma akwai ajin abincin da ake cewa proteins. Protein shine abincin da yake gina garkuwar, yake gina jiki, abinci mai gina jiki wanda yake mayar da mutum, yana kuma mayar da mutum a wani sassa na cell ɗin jikin mutum da suka ƙone ko kuma suka lalace, ko mutum ya ji rauni, to shi protein shine yake warkar da wannan gurin, wurin ya cike, naman jikinsa ya cike, sannan kuma su suke gina jikin mutum ya yi dimimi da shi. To waɗannan suna zama kaso mai girma a cikin tsarin abincin da ake kira balanced diet, wanda ya haɗa da kifi da nama da wake, kowane irin wake, ko soya beans ko jan wake ko farin wake ko gayan-gayan, da kuma abinci mai ƙwanso irin su gyaɗa da sauransu. Protein yana taimakawa kuma wajen tsara da daidaita abin da ake cewa hormones, wato wasu sinadarai da suke taimakawa wajen ingiza jikin mutum ya wani aiki na musamman, da kuma abin da sinadaran da suke narkar da abinci waɗanda ake kira enzyme. Abu na uku, kaso na uku na ajin abinci shine fat, wato abinci mai maiƙo ko abinci mai kitse, amma ba kitse mai cutarwa ba. Shi wannan yana taimakawa wajen samar da kariya daga jiki da kuma baiwa jiki wani rufi, kaman abin da ake cewa insulation, kaman wani rufi ga jikin mutum wanda ba zai ringa jin zafi da wuri ba ko kuma ya rinka jin sanyi da wuri ba. So waɗannan ana samun waɗannan abincin daga abincin mai ƙwansa irin su gyaɗa da tsire-tsire da mai da sauransu da kuma kifi. Waɗannan ana samun fat daga cikin waɗannan, waɗanda suke taimakawa wajen gyara lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma samar da hormones, wato waɗannan sinadarai da suke taimakawa yadda jikin mutum yake aiki, kamar numfashi, gudanar jini da narkar da abinci da sauransu. Sai kuma ajin da ake kira na huɗu shine vitamins. Vitamin wani sinadari ne da jiki ke buƙatarsa amma ba da yawa ba, amma kuma yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyar mutum. So domin yana hana cuce-cuce baibaye jikin mutum, yana hana mutum ya ɗauki cuta, yana kuma kashe 'yan ƙwayoyin cuta da suka samu kutsawa cikin jikin mutum ko kuma mutum ya ci su a abinci. Ana samun waɗannan a cikin abinci kamar 'ya'yan itatuwa da ganye-ganye da ake kira vegetable, da kuma kayan madara kamar kindirmo, madara da nono, da irin abin da aka abinci da aka samar da su aka sarrafa su da waɗannan kayayyakin abincin, da kuma abinci mai ƙwaya, wato kamar su alkama, shinkafa da sauransu. Domin shi vitamins yana taimakawa wajen inganta Da kuma bunƙasa garkuwar jikin mutum. Yana kuma taimakawa wajen samar da lafiya da kariya ga fatar mutum. A lokaci guda kuma yana taimakawa yadda jiki yake aiki cikin kuzari da ƙoshin lafiya. Sai na biyar kuma shine ajin abinci da ake ce masa minerals, mineral salt. Wato shi mineral abinci ne da yake ɗauke da wani sinadarai 'yan kaɗan, ba masu yawa ba, wanda suke taimakawa wajen samar da lafiya da kuma lafiyar ƙashi da haƙori da kuma ƙwarin damatsa, wato dantse ko kuma tsoka da manya-manyan tsoka da suke jikin mutum, kamar misali dantsen mutum na kafa ko kuma sharaɓansa da sauransu. Ana samun sa abinci da ake ike da koren ganye, wato ganyayyaki koraye. Ana kuma samun sa a kayan madara kamar su yogurt da kindirmo da sauransu. Ana da kuma abincin da ake ce musu abincin hatsi, wato cereal, su gero, dawa, kunu da sauransu. Shi wannan mineral yana taimakawa wajen samar da daidaito ga ruwa da yake jikin mutum, wato ruwa ba zai yawa a jikin mutum ba, ba kuma zai karanci ba idan mutum yana cin waɗannan abincin da ake ce musu mineral salt. Yana kuma taimakawa hanyoyi da sassa na kai sako da kuma karɓar umarni daga ƙwaƙwalwa. Sai ruwa. Ruwa shine na ƙarshe. Ruwa yana da matuƙar muhimmanci a cikin tsare-tsaren abinci, domin shine yake samar da kai komo na sinadarai da suke cikin jikin mutum. Idan mutum ya ci abinci, ruwa ne ke taimakawa abincin nan ya narke da ta amfani da enzyme ya kuma bi jikin mutum. Sannan kuma ruwan nan shine ke taimakawa wajen gudanarwa ɗaukan abinci ko kuma ɗaukan wani sinadari daga wani ɓangare na jikin mutum da kuma zuwa wani ɓangare na jikin mutum. Ana samun ruwa ko mutum ya sha kai tsaye, ko kuma ruwan da ake samu a cikin 'ya'yan itatuwa, da kuma ruwan da ake samu a cikin ganyayyaki kamar irin su salad da sauransu da su kabeji. Ana iya samun ruwan nan kuma a cikin abincin da ake ce musu a jigarau da sauransu. Wata yana matuƙar amfani a wajen narkewa abinci da kuma a ɗebe guba da take cikin jikin mutum wanda ake samun ta a abinci da mutum yake ci. Waɗannan nau'ika shida na abinci to dole ne, wajibi ne zama an same su a cikin balance diet. Rashin wannan, samun wani a ciki ko kuma wani ya kaɗan, to lallai akan samu matsala. Matsalar nan kuma takan samu a jikin mutum. Za mu kawo a kashi na gaba, za mu kawo amfanin su waɗannan da kuma irin mahimmancin su a jikin ɗan adam.